Madalla, masu sauraro, kamar dai da kuka sani, a cikin wannan shirin a kowane mako Malam Aliyu, wato Yakubu Abubakar Gobirawa ne yake ƙoƙari wajen fassara mana wannan wato mafarke-mafarkai da kuka turo ta hanyar wato wayannan ta 07063606692. Kuma wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
To shi ba haka shike ba gaskiya. Don mahi yawa da maholki ne da maholkin zaki, abin nan kada kakka suke matsayin su guda. Akwai abin da su malaman su ta'abirin ru'ya suke kira almulhiqatu, wato abin da ake riska zuwa da wani ba shi din ba ne bisa ga haƙiƙa, to amma ana riskashe shi da shi. Sun ce idan an kai mafalkin shi ita wa dabbar, to daidai take da mafalkin kada. Shi ko kada, su malaman fasara mafalki sun kace shi an mafi sharrin duka dabbobi na ruwa.
Haka.
To don haka idan an kai mafalki ne daidai yake da kada. Shi ko kada ga mafalki ne na nuna ɗan sanda ga wani lokaci.
Yana kamar da yadda muka yi bayani
muka yi bayani ya gabata, to yana nuna wannan. To sai wani lokaci kuma yana nuna satar bayanai, kawai irin waɗanda aka sawa su leƙi asiri haka. Madalla, yana nuna haka nan. Shi ko mahi yawan ga kihin masu mulki suka yi shi. Kai da ba ka da wata alaƙa da harkar jagoranci al'umma ba za ka yi. To in mai mulki mafalki ne, ya nuna cewa ana tajisisi,
ana wani bincike kenan mai tsanani
kan ƙasa te ko kai ne.
To kila misali malam, ni in iri na misali ne, kamar shi ma ishara ce ga ni ma kila ana iya wani bincike kai na ko wani abu makamancin.
A'a, kai in ka yi shi, kai matsayin ka yanzu da hake haka, yana nuna yawan addu'a. Kana yawan addu'a kan wani abu. Yanzu in ka ce yanzu zaman gada muke, ka ce mai aina mafalkin wannan abin da ɗaya malaman ta'abir ru'ya suka ce bisa ga haliyar ka da ni sani, to kana yawan addu'a kan wani abu. In ba haka nan ba, in akwai hori ga garin da kai wannan mafalkin, sai a nuna samun ruwan sama ne. Amma su manya irin mai mulki ko shugaban ƙasa haka ko gwamna ko wani basarake, to yana nuna cewa ana leƙen asiri nai ne in dai wannan mafalkin na shi ita wa dabbar ta ruwa.
Allah ya samu dace.
To shi ne dai suka ce daidai ba shi da wani bambanci da shi da kada, sai dai yan nadiran kaɗan ya danganci daga wanda ya mafalkin. Dabba ta biyu ta ruwa.
Kila daga ita sai mu ɗauki
tambayoyi. To kawo misali irin mun ka ɗauki kurkunu ɗin nan. Ka san kurkunu go?
Gaskiya ne, kurkunu ko kuma kunkuru ga kila kana wanda ka saurara.
Duk da sun ka ce mai. To shi ga wajen malaman
fasara ma kila wanda bai san shi ba da sunayen ga sai mu ce tortoise da turanci.
Eh, to haka ne. To shi ga wurin malaman fasara mafarki mace ce, amma mace ba ta kirki ba.
Subhanallah.
Irin mata waɗanda suke ciya su yi ƙawa, su shirya, su sa turare, su tahi irin bakin hotel ko kuma inda dai za su haɗuwa da maza, to su ne a
yan gudu ibinin kenan.
To haka suka ce wasu, eh. To amma sai kuma wanga ga wani ɓangare ne ya ɗauka haka nan.
Na'am.
Wani ɓangare kuma yana ɗaukar a ce wanda a shugaban alƙalai duka. Shugaban alƙalai kawai a ce ga ƙasa a ce akwai alƙalai, to wanda a shugaban su gaba ɗaya na ɗauka haka nan shi ma in wani dalili wata ƙarina ta zo ta nuna haka, wanda za mu yi bayani da wannan Eh, wadda za ta nuna haka nan.
ɗin.
To shi yana nuna wannan saboda mi duk dabbar da a cikin ruwa, wanga kurkunu ya hita ilimi. Ga su malaman sun ce shi an mahi ilimi ga duk dabbar da take cikin ruwa.
Subhanallah.
Shi wanga kurkunun. To sai an ka ce wani lokaci ne yake iya zama an gane shi a gani wata mace ce wadda ba macen kirki ba, ko kuma an gane shi ya zama alƙalin alƙalai ake cewa ko alƙalin alƙalai ko kuma wani shugaba na alƙalai gaba da wani lokaci ne. Yanzu misali wanda yake da wata matsala, shina da wata matsala da gaban kotu ko da wani mai mulki ko da wani mutum dai daban, sai ya mahalkin wannan kurkunan, to ya nuna lalle wannan shari'ar tashi za ta kai hagga shi wanda yake shugaban duka alƙalan ne.
Wato misali in kotun ɗaukaka ƙara ce, to za ta iya kai har kotun koli.
Ko ta ƙasa ce, in kana cikin yin shari'a kai mafalkin shi kurkunun, To ka tabbatar da kes ɗin nan naka bai karewa sai ya kai ga Inda shi shugaban alƙalan ka hukunci.
Supreme Court. Kai tsaye mu ce kotu Allah daga ke sai Allah ya isa.
Can yake ko?
Haka eh.
To sai an kai shi can. To amma shi ko inda aka gani ne a ce wace mace ce mara kirki, kawai mutum ne ya to yana biɗa aure. Yana biɗa aure, yana cikin shirye-shiryen harkar biɗa aure, sai mulkin sai ana nuna mai cewa ko kuma ya biɗa ɗin, to matan nan tana da matsala.
Na'am. Ishara ce akan cewa matsala ga matan nan.
Akan cewa Eh, tana da
matsala kuma kamar tana da alaƙa da rashin kamun kai
Madalla, tana da ko alaƙa da rashin kamun kai. Don su ibtida'an da an ce kurkunu ɓangare biyu ne, tunda sun ce shi kurkunu a alamu mafil bahari, duk dabbar da a cikin ruwa hita ilimi. To sai a diba kai wannan mafalkin wace mu'amala ce, wani abu ne ke gaban farko tukun. In harkar shari'a ce, a ce to laluran nan taka sai ta kai ga shugaban alƙali.
To yanzu na fahimta.
Fahimce ni.
Wato auna shi da aka yi a matsayin mahi kolin ilimi a dabbobin ruwa.
Shi na su abinda su ma malaman fasarar mafalki ka ce mai qadil qudat, wato alƙali.
Alƙalai na.
Haka suke kiran shi su wurin su, eh.
To Allah sarki.
Eh, to madalla.
To malam, ina ga lokaci ya kawo mu ga kila amsa tambayoyin waɗanda kila suka turo mana saƙonni ta manhajar WhatsApp. Wannan lambar data 07063606629. Har yanzu ita ce dai lambar da za a wato ci gaba da turo saƙonni. Zan ƙara maimaitawa: 07063606692. A karamakallahu, bari mu fara kila karanto saƙon. Ga wani saƙo da yake cewa, "Assalamu alaikum, sunana Zalihatu, kuma ni matar aure ce, bani da ciki, amma na yi mafarki na haihu, na haihi ɗaya mace. Na Allah a taimaka mini da fassarar wannan mafarki."
To mafalkinta yana nuna cewa za ta samu arziki ba tare da ta sha wahala ba. Domin su malaman fassara mafalki sun ce akwai bambancin tunda ba ta da ciki. Da tana da ciki sai mu ce ɗa namiji ne, don su sun ce akasi ake yi. In mutum mace na da ciki ta yi mafalkin ta haihi mace, to namiji ne. In kuma ta yi mafalkin ta haihi namiji, mace ce. Sai dai nadiran ga wasu waɗanda su kuma su al'adanci wannan ba. To wannan mafalkinta ya nuna cewa za ta samu alheri sosai kuma ba tare da ta sha wahala ba.
To Allah ya samu dace. Assalam, sunana Amina, ina da aure da yaro guda. Na yi mafarki ina cin nama soyayye, kuma na yi mafarkin wato na taɓa kashi ɗanye. Na gode malam, a tashi lafiya.
To abu biyu na masu mai daɗi da mara daɗi suka haɗu wuri guda.
To.
Shi dai cin nama soyayye samun kuɗi ne gwargwadon abin da mutum ya ci. In ya ci mai yawa zai samu da yawa. In kaɗan ya ci kuma kaɗan ne zai samu, ya danganci samun shi. Shi ko taɓa kashi shi ko ɓacin rai ne. Da kashi da duk abin da ɗan adam ga hili ga zahiri bai son ya taɓi jikin shi, in kaga ka taɓa shi cikin mafalki to zai damuwa ce, ɓacin rai ne mutum zai.
To malam, na yi mafarki ko kuma ya yi mafarki an ɗaura mai aure da wani wanda ke so ne, kuma kashi gashi ba na shi. To wannan dai rubutun da Allah a kyautata shi, amma dai in na fahimta abin da take son ta ce, wai ta yi mafarkin an ɗaura mata aure da wani wanda ke son ta, kuma gashi ba ta shiri da yayansa, mun yi haɗa.
Da yayan shi kenan, an ɗarma mata arme da ƙanin kenan ko?
Ƙanin.
Eh. A to a shi ne dai za su shirya.
To wato da ƙanin dai wanda ke son ta. Ta yi aure ga mafalkin bayan ta yi haɗa da wanai.
Sai ta ga kuma an ɗarma mata arme.
Ta aure ƙani ne. Eh.
To ai shi ne wancan wanda ta yi haɗa da shi.
Shi ne.
Za a ɗarma arme, za su shirya. Domin shi ƙane yana zama matsayin wa, wa ma yana zama matsayin ƙane.
Wato kamar yadda mun ka faɗi a cewa
Kamar can baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka nan.
To.
Ya yi mafalkin dan uwan wani wanda ya mutu kahiri ya shiga aljanna, ya ce masa habbai ba shi bane. Ya ce dan uwan shi ne wane wanda yake tare da mu.
Na'am.
To don haka shi dai wannan da ta yi faɗa da shi za su shirya.
Na'am.
Shi ne.
Assalamu alaikum malam, da fatar an wani lafiya. Ni matar aure ce, na mafarkin babban ɗana ya sha giya yana tangali, ina yi ta kuka.
Ina ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane yanzu shaye-shaye kake yi? Saɓanin kuma ko sigari baya sha. Na gode daga Mamar Yusra 'yar Abba.
To mun haɗi cewa in mutum ya sha giya ga yana tangaɗi sosai, to ya nuna wata dukiya ce wadda dukiyar nan mun ce ba dukiya ce wadda ta abin gaba, kawai dukiya ce ta riba haka, ko dukiya ta cin hanci haka.
Wato dai dukiyar da kila ba wankakka ce ba a shari'ance.
Ba wankakka ce ba, eh, haka ne.
To Allah ya kyautata shi sa dace. Assalamu malam, barka da wara haka. Malam, ni dan siyasa ne, na yi mafarki ina tare da gamna mai ci yanzu, muna cikin mota, direba na jan mu daga shi kuma gidana yana to naga shi kuma mai gidana yana cikin 'yan takarar kujerar gamna a 2023. To kaji wannan malam. To ga wannan kuma ina ga bari mu tsallake shi wannan saƙon da kuka karanta. Assalamu malam, ina da aure, ni ɗan kasuwa ne, amma ina da yawan mafarkin ina cikin lambu ga rijiyoyin kifi nan kuma ina ta ɗiwa amma baya karewa. Sunana Yusuf.
To Yusuf, muna ɗan son bayani kaɗan don shi lambu yana nuna cewa inda ya san yana yawan yin istighfari sosai, to ya nuna shi ne.
To
in ko ba yawan yi ne, shi ko ya nuna zai samu wasu kuɗaɗe masu yawa kuma har zai taimaka ma wasu.
To haka.
Domin shi istighfari yana ɗaukar lambun kuma lambun na ɗaukar istighfari.
To ga wani malam yadda yake cewa assalamu malam, na yi mafarkin na ya aure, na aure sarki, ga ni a gidan sarauta kuma ba ni da aure malam.
To aure za ta yi kuma za ta mallaki gidanta kawo da sarki kayin mulki.
To
Don kawo
wato za ta mallaki miji.
Eh, haka za ta mallake shi idan ba kawo da yanzu inda a ce ba saraki ne za ta aure ba haka za ta yi mafalkin ba.
Na'am.
Za ta yi mafalkin kilan ta hau zaki duwa da ta yi da shi yana yi. Tana bisa garewa da ƙasa ana hawan
kamar dai in garman doki kana sarrafa shi.
Eh, to in zaki amma in dai mace za ta aure masaraki zaki za ta yi mahulkin ta hau. In ta hau bisa bai ne tana yin wadda ta ga dama da shi, ya nuna basaraki ne za ta aure.
To Allah ya sa dai in ta mallaka ɗin ta yi abin da ya dace. Assalam, ni budurwa ce, na mafarki ina karanta rabbana atina fid dunya hasanatan har ƙarshen ayar, ina karantawa, ina karantarwa, ni mace ce.
To lallai Allah ya da rayuwarta ta duniya da lahira za ta kyautata.
To Allah ya samu dace. Assalam malam, Allah gafarta malam, ni matar aure ta, mijina ɗan kasuwa na, yana aiki ƙarƙashin wani ne. Cikin watan Ramadan na yi maholkin wata ya rabu biyu, watan ɓangaren hannun dama ta yana juyawa, na ɓangaren hannun hagu na shi kuma baya juyawa. Na gode, mu tashi lafiya.
To wanga yana da kusan tawili da yawa. Wani lokaci wata yana nuna yaro ne, wani lokaci yana nuna wani mai mulki ne, wani lokaci kuma yana nuna ciki ne. To yanzu in ita tana da ciki, mun so mu san abu uku. Mijinta mi yake biɗa, in akwai wani abu da yake biɗa sai mu sani. Na biyu kuma in tana da ciki sai a sani. To na ukun, in kuma ba ta da ciki kuma tana da ɗa namiji sai mu san da shi. Tana iya yanzu kayan mu tashi akwai lokaci sai ta tura mana.
Sai ta Turo saƙon.
Eh, ta tura mana yanzu.
In kuma kila misali ta ɗauka kishiya ta dai ba shi da alaƙa ke. Asalam da Allah, ni ce bani da aure ne, maholkin wanda nika so bai san ina son shi ba, yaya aure? Menene fassara wannan maholki?
To wanga mulki ka abe da ma'ana.
Shauƙin soyayya
Ba shi da, ba shi da ma'ana.
Malam da Allah ina tambaya, ni ta ne maholkin zan faɗa rami. To ya ka
To ba ta haɗa ba dai ko?
To ba
Shi rami ga malaman fassara mafalki wani shari ne ake kulla ma mutum. Idan mutum mafalki ya faɗa rami, to shari nan da ake kulla ya yi tasiri. In ko bai faɗa ba an kulla, to ba zai yi tasiri ba. Shi yasa su malaman fassara mafalki suka ce ga jimla, duk mutum ya mafalki Ya yi mafalkin abu mai cutarsuwa ga hili bai cuta mai ba cikin kwana, shikenan ya tsira.
Na'am. Na'am, wato alamu na ka tsallake. To ina ga dai malam, sakonnin nan za mu dan takaita da su, sai mu dan dora da bayanan da kake yi a cikin wato Usulu Ta'birur Ru'ya, wanda bayan mun kammala kila sai mu rufe shirin. Har yanzu dai masu sauraro, kar ku manta muna nan ne a cikin wato bayanai akan halittun da a cikin ruwa, wanda kuma kakku sha'afa, lambar da za ku turo sako a kanta ba ta canza ba, ita ce 07063606629. Kuma muna ƙara kira ga cewa idan za a turo sako a yi ƙoƙari wajen yin abu biyu: na farko kyautata rubutu, na biyu kuma a yi bayani cikakke akan bayanan da suka shafi mafarkin, ta yadda malam zai samu hakikanin fahimta, ta yadda kuma bayanin zai fito zuriyan ya tunkari wanda an kai shi don shi. Malam, bismillah.
To sai abin da ya shahi, mun ce dabbobi na ruwa ne, kuma waɗanda suke da tawilinsu yana da bambanci da duka sauran. Mun ɗauke su ne don su ne suke da ɗan gyara, waɗanda ba su ɗaukar duk abin da waɗancan suke ɗauka.
Haka.
Mun ce shi kurkunu mun faɗi matsayin shi cewa wani lokaci zai iya zama a mace ce wadda yake ba ta da kamun kai, wani lokaci kuma ya zama shugaban alƙalai duka, wanda saboda shi ne a mafi ilimi duka cikin dabbobi na ruwa. To idan bai zama haka nan ba, to zai zama kila ana ɗauka asirin mutum ne wanda ya wannan mafalkin, ko kuma ya kasance wani shiri ne ake yi domin halakar da shi wannan wanda ya mafalkin. Amma dukansu kowane yana da bambanci. To sai shi abin da ya shahi a kwaɗo. Shi kwaɗo yana da maziya ta sosai, ma'ana yana da tashi falala wajen abin da ya shahi mafalki, domin su malaman fasara mafalki sun ce shi kwaɗo yana nuna wani mutum ne abidi,
wato bai ibada,
mai yawan ibada sosai, tunda tasbihin ma da shi kwaɗon shi ke yi,
wato kukan da yake
yana yi in naqiq din da yake yi, yana yin tasbihi ne, tasbihi ne yake wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafta shi cikin dabbobin da an ka haramta a kashe su.
Na'am.
Tunda an haramta a kashe su, su kuma ba halatta a ci su ba.
To.
Duk dabbar da an kashe an haramta a kashe ta kenan, ba
wato cin ta bai halatta Na'am.
ba. Bai halatta ba. To shi ko sai malaman fassara mafalki suka ce to wani lokaci ne zaka iya gano cewa wanga mafalkin kwaɗon da ni ya nuna wani abidi ne, wani mutum mai ibada mai yawan tasbihi. Sai suka ce in ka gane shi kwara guda, in ka ga kwaɗo kwara guda, to ya nuna cewa wani mutum ne wanda yake mai yawan ibada.
Haka.
To in ko yayi yawa, to shi ko matsala ce.
To.
Don shi na wani cikin malaman su fassara mafalki yayi wasu abiyatu yana cewa wadibda'u in kasurat fahiya azabun waqi'un.
Na'am.
Shi kwaɗo idan yayi yawa an ka gane shi cikin mafalki, to wata azaba ce a tafi ga mutanen wannan garin.
Allah ko ya kiyaye.
Fa in takun wahidatun fa abidun. In ko an ka gane shi kwara guda ne, to wannan lokaci yake nuna abidi ne.
To.
Dalilin da yasa shi kuma su ko malaman fassara mafalki sun ka tahi kan cewa masu yawa suna nuna wata azaba ce a tahi ga mutane, ɗan kaɗan kuma wanda yake abidi ne. To shine akwai ayar da Allah maɗaukin sarki yake magana kan ƙibɗawa, wato mutanen ƙasar Masar, mutanen Fir'auna, wanda shi ɗan ƙabilar su ne.
Haka.
Allah maɗaukin sarki ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Cikin jaraba da Allah ya musu, ya aiko musu ruwa waɗanda suke ruwa ne na halaka, wal jarada an turo musu fari, wal qummala da ƙiya, wad dafadi'a da kwaɗi, waddama kuma Allah ya maɗaukin sarki ya turo musu jini.
Duk
cikin kayan a halaka su. In sun an ka fara ba wai jere an ka zubo musu su ba. In an zo musu ruwan sun ka tuba ga Allah, sun ka ce sun bari, sai a dakanta. Idan sun ka koma, sai Ubangiji ya musanya waɗannan ruwan ya mai san musu su fari. Idan ba su sun ka ce sun bari, an ka dakanta, haka dai Ubangiji ya turo musu su. To sai su malaman fasara mafalki suka ce an gane su da yawa azaba ce, amma kuma duk abubuwan ga da an ka lissafta, farar ga da ƙiya da kwaɗin ga da jini, duk wanda abba ƙibɗe Yanzu har yanzu halin da ake ciki yanzu, tun da ƙasar Masar suna nan da yawa, kabila ce.
Kibdawa sosai.
Duk baƙi ɗaya mahulkin kwaɗo musiba za ta cika da shi, ko kwara guda ne.
Subhanallah.
Ko guda ya gani, amma wanda ba Baƙibɗe ba, irin musulmi haka, shi ko in ya ga guda ya nuna wani mutum ne mallami abidi.
To shi Baƙibɗin malam, in musulmi na ha? Ko musulmi na?
To Ya hita da cikinsu.
To.
Ya hita da cikinsu.
Ya samu immunity na
Ya hita, saboda ai dalilin da yasa an kai musu azabar don kin bin abin da Ubangiji ya musu umarni ne. To ya hita da cikinsu. To haka kuma irin har da kabilun da Allah maɗaukin sarki ya halaka, irin su jama'a Nabi Salih, wanda duk ya mafalkin a godiya, shi ma musiba ce a tahi gare, don ita asanadin an kai musu azaba.
Ko da misali kowane irin mutum?
A'a, su 'yan kabilar da an kai ma wannan.
A ɓangaren ƙabilun.
Ɓangaren kabilun, ai yana cikin usulu ɗin. Za mu kansu, za mu kai kansu.
Za mu kai kila kan wannan. To haka ne, kila masu sauraro, in na fahimta, nan gaba za mu kai kan wasu jama'a da Allah ya halaka da wasu wato ayoyi nasa, kamar yadda ambata a cikin littafinsa mai tsarki, amma dai
Kamar wadda ka'idar take, kawo wajen an kawo wajen fassara ma kahiri mafalki wanda yake ba musulmi ba, shin ya